A hanyar da za a bi a rage, hanya ce da take kowace matsala tana da hanyarta, kowace matsala tana da hanyarta. Misali, idan muka ɗauki wajen 'yan sanda, gaskiya akwai ƙoƙari da na ji ana ƙoƙarin yi a baya kusan shekara 2 da ya gabata, za a ƙirƙiri wani legal unit a kowane police station, ma'ana kowane police station za a kawo musu lauya wanda idan case ya zo shine zai analysis, sannan shi zai FIR. Don haka da an je kai tsaye babu ɓata lokaci, kowa ya duk sai da ya tabbata ya samu hujjoji da ya dogara da su kan cewa eh, wannan laifin ya cika kowane sharaɗi da ake son laifi ya cika kafin a yi hukunci akan shi. To da an zo kotu ba wani ɓata lokaci, kawai da an je wajen ministry, attorney general, kawai abin da zai duba shine eh, wannan ya tabbata lalle duk ingredients ɗin an cika. In fact, ba ma zai damu kan shi da wai bara ya nazari akan wannan ba, saboda ai ya san lauya ne, kuma lauyan zai iya kuskure, amma dai yiwuwar yin kuskuren sa is so minimal, ya yi karanci sosai. So za ki ga abin yana sauri ta fannin su kenan. Sannan tun a nan ma za su dinga rage aiki. Wane laifinsa na kaza ne, a'a wane laifinsa na kaza ne, kamata ya mishi kaza. Wani ma kawai in suka mishi faɗa ma ya wadatar, wani ba sai ma har an je wa kotu ba. So amma saboda wasu dalilai sai ki ga ko rashin lauyan ne ko wani abu, sai a zo wani ɓangaren. So abin da nake fahimta akan su 'yan sanda, kamata ya a ce suna da lauya a gurinsu wanda zai dinga musu wannan aikin. Gwamnati ta ɗebi lauyoyi sosai, ta biya su sosai yadda za su yi aikin da ya dace. Ba lallai sai sun zama 'yan sanda ba, kawai za su je ne domin wannan aikin, musu ofisin su guda su yi wannan aikin kenan. Sannan idan muka gangaro zuwa kotu, abu na farko shine ya kamata gwamnati ta gane ta ƙirƙiri kotu ne domin a samu adalci. To ba zai yiwu a ce an samu adalci a wani wuri da shi kansa wanda ake son ya adalcin ba a mishi adalci ba. Ma'ana ya kamata cases ɗin da suke faruwa suka yi yawa suke taruwa a kotuna, a ce ana ɗan rage su, ana ko a ƙara kotunan ko kuma a ƙara alƙalan su dinga shifting. Misali, wannan ya zauna zuwa ƙarfe 2, wani ya zo ya zauna zuwa 5 haka. So abin zai sa a samu sauri, a kuma samu aikin ya zama kaɗan, kuma kowane alƙali bai cunkushe aiki da yawa a gabansa ba, zai yi a hankali daga wannan sai wannan sai wannan. In Allah ya taimaka, a zama ɗaya sai ya wuce gaɓa biyu ko uku ma. A zama ɗaya sai ya wuce gaɓa biyu ko uku. To in an ce alƙalan biyu ne, kin ga a rana za a iya samun cases su ninka, kuma sannan za a yi aikin ma zai ninka. To za a samu sauri daga ɓangaren shi. Sannan sai welfare ta rayuwa, wanda yana da rayuwar da yake, yana da iyali, yana da privacy sa, yana da abubuwa. Ya kamata a ce aƙalla akwai wasu abubuwa da za a yi musu na daɗaɗawa, wanda duk abin da alƙali yake yana ga akwai fa haƙƙin gwamnati, haƙƙin al'umma a kaina, bara in maza maza ƙarfe 9 in je in zauna. To amma za ki ga an wayi gari alƙali ya tashi yana da matsala ta iyalin shi, sai ya kai, sai ya je asibiti, sai ya yi kaza, ba shi da kuɗin da zai bayar ya ce kawai a je a yi kaza. A'a, shi ma sai ya ɗan yi buga buga ko wani abu makamancin haka sannan za a je a yi treating. In an ce za a yi haka, shi ba masa adalci ba, to ya za a samu adalci a ɓangaren shi? So don haka ya kamata shi ma ɓangaren sa gwamnati ta kalla. Sannan mu kuma a ɓangaren lauyoyi, abin da nake son ja hankalinmu, mu ba wani zai biya mu ba, ba wai wani abu za a yi mana ba. A'a, abu mai mahimmanci shine mafi yawancin mu lauyoyi addini ɗayan biyu ne, ko dai za ka ga Kirista ne ko kuma Musulmi ne. Kuma duka da Kirista da Musulmi kowa ya yarda da Allah, ba tantama a kai, kuma kowa ya yarda za a mutu, kuma kowa ya yarda akwai wani sakamako da za a yi bayan an mutu. So ya kamata mu fahimci cewa wane ya zo, dama aikin mu ya koyar da mu cewa ya faɗa mana gaskiya, kawai ya gaya mana gaskiya, me ya faru, kaza ne. To kar ka je ka ce a'a bai ba, a'a yayi amma maybe kuskure ne, a'a yayi amma yana neman sassauci dan bai wahalar da shari'a ba, a'a yayi. Duk abin da za mu yi, mu dinga kallon sakamakon da za mu samu a lahira. So idan muna wannan zai ba da dama a ba a hankali, ki ga abubuwan suna tafiya, da ya zo eh wane ne a ai ya aikata amma dai kaza ne, shikenan. Sai ki ga ba ma sai ya je ya yi waiting trial ba, a'a an masa hukunci na nan take. Da an masa hukunci an gama da shi, maganar shi ya ƙare. In kuɗi ne ya biya, in kuma zaman gidan kaso ne ya je ya yi. So kaman haka shi ma zai taimaka matuƙa, domin tsakanin da Allah in dai ba ma tsarkake abin da muke yi, ba ma yi tsakani da Allah, so abin nan ba zai gyaru yadda ya kamata ba. Kuma ina kira ga ita uwar ƙungiyarmu ta NBA da ta dinga jan hankalin lauyoyi akan irin wannan abubuwan da suke faruwa. Akwai cases ɗin da wajibi ne ko da Wanda ya yi laifin bai ɗauki lauya ba, dole ne gwamnati ta ɗaukan mishi lauya based on abin da constitution ta faɗa. To amma ka gane wane ka yi laifin nan, eh, me yasa ka yi kaza ne, duk abin da ya kamata ka yi tsakani da Allah. Sannan ita kuma wannan ƙungiyar tamu ta dinga jan hankalin lauyoyi akan duk abin da za mu yi mu dinga tunawa da ranar gobe ƙiyama. Sannan a ƙarshe sai su kuma ma'aikata na gidan gyaran hali, matsalar da ake samu shine ana samun sakaci a wajen aikinsu. Aikinka shine an baka mai laifi ko wanda ake zargi, ka ajiye shi, ka kula da shi, ka kula da motsin shi, amma sai a wayi gari wai ɗauko shi daga nan wai an manta warantin ko an yi kaza. So ya kamata a duba sosai, musamman ita hukumar tasu ta duba akan irin wannan matsalan, a yi ƙoƙari a yi maganinta. Sannan daga ƙarshe akwai wasu mutane wanda suke da mahimmanci a tafiyar amma ba ma a ganin su, su kamar a ɓoye suke, ma'ana ma'aikatan kotu. Ma'aikatan kotu su ne injin kotu, ma'ana duk abin da za a yi a kotu su suke yi, ba alƙali ne ke kai sammaci ba, ba alƙali ne yake ɗaukar ƙara ba, ba alƙali ne yake zuwa da kanshi ya ce a biya kuɗin kaza, kuɗin filing, kuɗin kaza ba, a'a, su ne. Amma a ciki ana samun gurɓatattu sosai wanda muke kira ga ita shugabar alƙalai ta jiha da a ƙara kulawa sosai kamar yadda take yi, mun gani kuma muna jin daɗi, da a ƙara zage damtse a kansu, domin in dai an bar su to za su ci gaba da gurɓata komai, maybe su fusatar da alƙalin, abin ya zamto ba a samu abin da ake buƙata ba. So don haka ya kamata su ma a yi duba na tsanaki a kansu, kuma a yi musu welfare da ya dace, yanda na baka na fita haƙƙinka, kai ma ka bani ka fita haƙƙina. Aikin da na saka kawai shine ka yi kaza, ka yi kaza, gashi nan kowanne akwai code of conduct ɗinsu, akwai rules, a bi a yi yanda ya dace, shikenan sai a samu abin da ake buƙata. Amma saɓanin duba waɗannan abubuwan, gaskiya ko da an gyara nan to nan zai gurɓace. To amma gaba ɗaya kowa ya iya abin da zai iya domin ya ba da gudunmawarsa ga al'umma ta jihar Kano da Najeriya ma gaba ɗaya.
Premier Radio.